Duk bankunan nan da ake cewa bankunan musulunci, duk wayo ne, ba su da bambanci da na riba, kawai wayo suka yi. Yanzu misali, duk gaba ɗayan ko duk na duniya gaba ɗaya, ka gane, idan ka zo a na riba ka ce a baka rancen 100,000, sai su ce za ka kawo 110,000. Wannan shine na riba. Su kuma waɗancan sai su ce, to me za ka siya da 110,000? Sai mu siyo maka shi a 110,000 ka, kuma sai ka ba mu 100,000. Yawwa, sai ba a siyo ma 100 ya ba da 10. Nan kuɗin za su baka ka je ka siya da kanka. Su kuma wancan su ce sai dai su je kasuwa su siyo maka su baka. Tawili ne, tawili ne kawai. Saboda dai wannan bashin da Allah ya ce a bayar dan Allah, ba wanda zai baka. Ina ga maka gaskiya, saboda Allah ya a baka bashi don shi. To yanzu kuma an daina aiki don shi. In ɗauki 100,000 in baka, ka je kai bukatunka, ka dawo min da 100,000, shine bashi. Duk wata fassara da aka wa bashi in ta fice wannan, ba bashi ba ne. In ina jin tsoron ba za ka da shi ban ce to kawo jingina, ka ce to ga jingina. Sai wannan jingina ma ba zan amfani da ta ba in dai ba mai rai ba ce. Sai mai rai ce, kama akuya ce ka bani, kar ta cinye min dusa, ni ma dinga tatsan nona. Ko jaki ka bani, sai in dinga, tunda zai ci min kara, sai in dinga hawa. Amma idan abin da ka bani baya buƙatar ci ko sha, sai in je in ajiye shi in kulle. Wannan abin da Bahaushe yake cewa an baka rigar jingina ka sa, wai ko da kwalar ce ta rage, in ya da kuɗi ka bashi kwalar, wannan ya saba musulunci. Jingine ta jingina, ai dama jingina shine ka jingine bashin da in bai kawo ba sai a siyar da wannan abin a biya ka kuɗinka, kuma dama abin sai ya fi kuɗinka kafin ka bayar. To wannan shine bashi. To shi kuma na biyu sunansa kirada ko mudaraba. Mudaraba kuma ba abin za a sai maka ba, kuɗi za a kawo zunzurutu. Don Malikiya sun ce yin mudaraba ma da kaya ma bai halatta ba, sai da kuɗi zunzurutu a baka, ka je kai ka sai abin da kake so. In ka ci riba a raba, in ka faɗi a raba, in ka yi asara ta shafi mai kuɗin, ka ci riba ko biyu. Algunmu wal gurmu kenan, algunmu ma algurmi. To ba bankin da zai yadda da gunmu ma algurmi. Banki bai yadda da wannan ba. Banki in ka ɗauki ka karɓi kuɗin banki, abu huɗu ne zai faru, amma ɗaya suka yadda da shi su. Za ka ci riba, to da su a ciki. Za ka mai da kuɗinka, babu su. Za ka faɗi, babu su. Za ya asara ya ƙare, babu su. Kuɗin suka ƙare gaba ɗaya ma a gurinsu kuɗinsu na nan. Kuma wannan kuɗin da ya ƙare sai ka biya, kuma duk da sun ƙare to za su ci gaba da ƙaruwa. Shi sa Allah ya tsine wa riba, saboda wasu ne za su shiga inuwa su turo mu rana, mi ta wahala, mi ta wahala, ko muna tura musu kuɗin. Su siye gidajenmu, su karɓe gonakinmu, su karɓe kamfaninnikanmu, su karɓe takardun gidajenmu, su kuma kwaɗar da su da arha. Shi sa Allah ya tsine wa riba. Duk ƙasashen da suka ɗora al'ummarsu akan riba, za ka ga cewa mutane suna ta intihari, suna kashe kansu. A ƙa'ida ba a sin jin daɗi lokacin sa bai ba, amma a tsarin riba ana yi. Yanzu kai baka isa ka mallaki gida ba, haka ka ba haya ba, wace sai ka yi gida. Sai a ce zo, ya kamata a ce kana da gida 4 bedroom. Ce to a ba ni kuɗi, a ce a za mu baka ka biya mu a shekara 20. Kana cikin gida amma shekara 20 zaka kana biyan gida. Shiga ka biya mu a shekara 20. Ba ni da mota, su ce a ba matsala. Ba ka da mota, ba matsala. Ga mota ita ma shekara 20, shekara 10 ita kuma. Sai a ce, sai ka ce to ba ni da kaza, sai a ce kaza, sai ka ga ka karɓi kayan alatu. Sai a ce to nawa ne albashinka? Sai ka ce 100,000 ne. A wace ma'aikata? Ka za su ce to shikenan, yanzu za mu je ma'aikatar mu karɓa wannan 100,000 ɗin taka, mu dinga tura maka canjin. Ka dinga aiki, mu za ka dinga ba mu 60 a cikin ɗarin, masu mota za ka dinga ba su 20 a cikin ɗarin, masu kayan ɗaki da za ka dinga ba su 10 a ciki, saura 30. To sai ka fita da 30.
30 ɗin kuma sai wasu su zo su ce mu masu inshora ne, ta yawa gidan can da ka siya kuma ya gobara, ba mu 30 ɗin, in kai asara ma biya ka. To, kun ga matsalar kenan.